Magana idan muna magana za su halbe mu. Sai muka shiru muka tsaya, sai suka kora dabbobin suka koma baya. Lokacin area commander ya wulga ya wuce, sai suka ƙetara da mu kan titi, sai suka wuce da mu suka shiga cikin daji. Ya ta'addanci da su a nan, ya kwaci dabbobin da suka kora daga garinmu da sauran karikitan shago. Mu kuma lokacin suka wuce da mu, sun je za su ƙetara titin Ɗan Musa, shi kuma a lokacin kuma ya yi kwana ya dawo. Nan ma suka tsaye da mu sai da ya wuce sannan suka ƙetara da mu. Mun isa inda suke ne zai kai misalin ƙarfe 11 na rana. Suka aje mu a nan cikin daji tsawon kwana 6. Sun ma ba mu abinci muna dafawa amma ba ma ƙoshi. Kuma miya da suke ban yi mamu muna kaɗawa ba magi, sai dai a sa gishiri.
A cikin ɓarayin wanda kuka gane?
Ba mu gane ko ɗaya daga cikin ɓarayin ba.
Yanzu a cikin waɗanda aka kama fa?
A cikin waɗanda aka kama ga su nan, mun gan su nan, mun zo Dutsen Ma.
Waye kuka gane?
Kawai muna zowa yi muka ga area commander hiddo su, sai muka ce to ai hada su ma aka shiga garin mu aka yi ta'addancin.
Kun gane Waye kuka gane a ciki?
aka kamo mu. Ga nan wannan yalo ɗin.
Yalo.
Eh.
Shi meye shi a cikin?
Shi oga ne a gurin su.
Me ya muku da aka kai ku?
Ba su buge mu ba kuma ba su zage mu ba, amma sun nemi sun lalata rayuwar mu a cikin daji. Muna tsawon kwana 6 a gaban su. Abin da suka ce haka za a yi.
Shi ma yana ciki?
Eh, shi ma yana ciki.
Wa a cikin waɗanda suka lalata rayuwar?
Akai da ya kwana 2 bayan nan, cikon na kwana 2n da ya dawo, ya zo an raba kuɗi ya tafi zai so masa kaya, area commander ya cin karo da shi ya kamo ya.
Kuɗin da yawa ne?
Sun anshi kuɗin mutum ɗaya ne da za a biyo belin shi, dangin sun kawo kuɗi.
Kuɗin fansa?
Eh.
Danginsa suka kawo, a gaban ku aka kawo kuɗi?
Sun kawo kuɗi miliyan 5, sun ce sun kawo kuɗin shi za a sake shi, har sun kwance shi ma suka maida suka ɗaure ya. To amma ba mu sani ba sun kashe shi ba su kashe shi ba, a lokacin cikin dare ne suka raba mu da su. Su suka bar su nan, mu kuma suka sake mu gurare. To sun sake mu gurare kwana ɗaya, wai shekara suka ce tunda an ɗauko mu kwana 6 ba a san inda muke ba, mazajen mu sun ƙi zuwa su yi belin mu, to bari su yi gaba da mu. Sai suka sako huɗu daga cikin mu, suka ce mu tafi area commander kwato mu, mu tai gida mai halin da dangin mu suke ciki, saboda area commander shi ya zo ya tsaye giginya a gare mu, ya ce sai ya ƙwace mu. Su kuma ya tsaya masa ga rayuwa ta kura masu. A duk lokacin da za su sake dawowa a cikin garin nan, za su taho da bindigar da za ta gargaza motar shi, su lalata mai rayuwa. 'Yan ƙungiyar da ke garinmu za su karkashe su, za su yi ta'addanci wanda ya yi wannan, wanda ya yi wannan. Kuma muna godiya ga area commander, mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara taimakawa.
Amin.
Muna roƙo ga gwamnati ta an so mu sauran danginmu da suka baro a cikin dajin nan, mu sun sako mu. Mun gode, mun gode da.